Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa murabbina wa qurratu a'yunina Muhammad Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'adu, yan uwa masu tarin albarka, muna makuwa da kuwa fatan alkhairi, muna maku kuma barka da yau, tare da kuma gabatar maku da goron Juma'a kamar yadda muka saba yi insha Allahu. Idan Allah ya ba mu dama, to muna godiya ga Allah ya ba mu dama, za mu gabatar muku da goron Juma'a insha Allahu. Wanda wannan goron Juma'a sirri ne muhimmi wanda yake ɗauke da ainihin buƙatu ɗaya, biyu har zuwa uku. Buƙatu ɗaya, biyu har zuwa uku. Da farko dai duka aikin duka duk kala guda ne. Yadda ana yin shi ta idan kana so ka amshi kuɗi hannun wani ko kana bin bashi biyu kenan, ko kuma ainihin soyayya ce kake so ka amsa hannun wata, a rasa yadda za a yi da kai, dole sai an ban ma. To insha Allahu duka duk ana aikata wannan sirri. A yadda ake aikata wannan sirri, 'yan uwa, za ka samu ainihin allo na ƙarfe, sai ka ainihin rubuta wannan sirri. Ya kamata a ce duk 'yan uwa almajirai ana aiki da allon ƙarfe saboda wasu sirrurrukan da su sun fi tashi. Ana samun allon ƙarfe, wasu kuma suna iya samun takarda su rubuta. Shi allon ƙarfe in aka rubuta, insha Allahu sai a samu wuta a rura, sai a ɗora wannan allo sama, sai a ainihin kamar da aka gani nan tsakiya, tsakiyar rijiyoyin mai rijiya tara, tsakiya an sa ismuhu, an sa kuma a adadin nuqud, wato adadin kuɗin da ake so a amsa, ko kuma a sa sunan wanda ake so a amshi kuɗin hannun shi. To in auren ne shi ma haka za a yi, adadin sunan iyayen da za su ba da da sunan yarinyar. Yawwa. To haka kuma shi ma na layar haka za a yi. To amma shi bambanci, shi allon ƙarfe da an yi aka sanya insha Allahu sai gashi, ita kuma laya sai an naɗe sannan a je a ɗauki murhu babba a ɗaga a sanya ta. To insha Allahu sai a ainihin zauna, sai a karanta waɗannan wurdai. Za a karanta a fabuhital lazi kafar wallahu la yahdil qaumal zalimin ƙafa 1111. Sai kuma za a karanta ya ƙahharu shi ma ƙafa 1111. Ya jabbaru za a karanta shi ma ƙafa 1111. Ya muntaƙiman alaina gir shi ma za a karanta ƙafa 1111. Sai a karanta ya muntaƙimu ƙafa 1111. Sai a karanta suratul Fatihatul Kitabi, ita ma za a karanta ƙafa 1111. To kaga insha Allahu idan aka yi wannan sirri, to in Allah ya yarda duk taurin mutum Insha Allahu sai ka anshi abin da za ka amsa hannun shi. Sannan kuma 'yan uwa, shi kamar yadda muka faɗi, in laya ce fa sai an samu murhu. Eh, sai an samu murhu inda ake rura wuta, an ɗaga an sanya ta, sannan wannan zafin ya rinƙa kaiwa. In kau allo ne sai gasa. To insha Allahu saboda ƙarancin lokaci muna taƙaitawa a nan. Insha Allahu, wassalamu alaikum wa rahmatullah.